Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Yarinya, ina sauraron ki.
Tafi nake da wata buƙata mai girma.
Haka ne.
Saurayina ne, ina matuƙar son shi.
Kika ce?
Ina matuƙar son shi.
Ta.
Amma baya so na.
Ta.
Ko kallo na baya yi.
Ta.
Yana wulaƙanta ni.
Ta.
Shi yasa na kawo wannan buƙatar tawo wajen ka, saboda na ji an ce aikin ka yana yi.
Haka ne.
Nake a kama min shi har wuya.
Haka ne.
Ko maman shi ya manta da ita.
Ta.
Sai abin da na ce.
To shi ke, yarinya kenan. Dama kin taba zuwa nan ne?
Tance ne.
To shi kenan.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata, malamin mata.
Yarinya, kin ga wannan kahon?
Ce aikinsa kamar yanka.
To sai mun tura mar wannan kahon ya caki zuciyarsa.
Don farace.
Zai ji duk duniya idan ba ke ya gani ba, ba zai so kowa ba. Ko wacce ta haife shi ba zai ƙaunace ta ba yadda zai ƙaunace ki. Ai ba ku da matsala.
Masha Allah.
Ba dai halaka ba ce?
Muna tare da ita.
Na gode, ke ma halakakkiyar ce?
Ai in dai da biyan buƙata, rai ba a bakin komai yake.
Na gode. Ke kika ce me ma sunan naki?
Janna.
Janna. Janna. Janna. Yarinya, kin ga wannan layar? Ita za ki ɗaura ta a cikin goshinki ki tafi.
To.
Idan kina tafiya, kowaye ya yi miki magana kada ki amsa.
To.
Ko da mahaifinki ne yi miki magana, to ki masa shiru.
To.
Domin idan kika amsa wa mahaifinki in yi miki magana, ko kuma in ba shi ba duk wanda yi miki magana, to wallahi ina kyautata zaton cewar mutum zai ta binki bi ta zaizai kenan. Wannan abu da kike gani, ina gaya miki, riƙe nan. Me na ce ki yi da nan laya?
In ɗaura ta a goshina.
To.
Duk wanda ya mun magana, ko da babanmu ne, kan in amsa masa.
Haka ne. Yarinya, za a samu 60,000 a wajenki?
60,000?
Eh.
Malam, sai dai idan na dawo.
Wallahi irin aikin da bana so kenan, aikin bashi.
Haƙuri za ka yi, idan na dawo fiye da hakan ma za a iya
To da haƙuri ta mutu, sadakan nawa kika kawo min?
Haƙuri za ka yi, malam.
To yanzu za ki tafi gurin likita ne za a yi operation, a ce a'a za a kawo kuɗin daga baya, ko kuma raini ne?
A'a, ko ai duk muna tare da ku.
Don ana tare da ni kuma ba na samun ko ɗari. Wa'annan duk kayayyakin da kika ƙirƙiro su ne.
Malam, ka jira dai in dawo ɗin. Idan na dawo komai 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 za ka samu.
Adamawa, Sokoto, Yola, Malam Madori, Kaciya, Dutsen Wai, Fambeguwa, Zuntu, Fantami, Usaini Sule Ƙoƙi, Ibrahim Mandawari, Shehu Kano, Isa Bello Ja Sani Dan Jarawa, Ali Nuhu Rangaji, Baban Hayati San Fim, Adam A. Zango ɗaukar ziga, Falalu Ɗorayi san directing, Momo buɗe kemis, Hafizu Bello bin mai shadda, Ri Ri Zi Zazu, Baba Karami san mukami, a raba kuɗi banda shi surutu a gidan rediyo zai Zaituna, Ibrahim Mai Shakku zaman Abuja kin Kano, Aminu Saira Sosa Ƙeya, Naziru Gwaninta.
Yawwa.
To tashi ki ji.
To malam.
Tashi ki ji.
Godiya nake.
Ba ko Allah shine abun godiya.
Allah ƙara lafiya.
A والناس حولك يلهكون سهورا فهمل لربك أن تكون إلى بكن من يوم مودك راهكا مسرورا.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, amma kuma mai sauƙi a wajen mu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To Allah maɗaukakin sarki mu ya sanar da mu shi, wannan tun asali mu maganin nan ga dasa muka yi, kuma sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a gurin malamanmu ta sa muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da wannan magani na HIV. Muna da amincewa daga hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rijista ta ɓangaren maganin da cewar yanayi. Wannan magani na HIV da zan yi sharhinsa a halin yanzu, to maganin yana da matuƙar ƙarfi a wajen warkar da cutar nan ta HIV, wanda cikin taimakon Allah maɗaukakin sarki duk irin daɗewar da ta yi a jikin marar lafiya ko mai ɗauke da ita ko wanda ta kwantar da shi ko kuma wanda yake yawo take yawo a jikinsa, cikin taimakon Ubangiji matuƙar aka ɗau maganin aka bashi ya yi amfani da shi, zai warke ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Akwai mutumin da zaka iya samunsa zai ce ta kai shekara 10 a jikinsa, wani zai ce shekara 5, wani zai ce shekara 3. To wannan magungunan da kake gani a halin yanzu, in har mai larurar ya amfani da shi ko ga datta ya cikin taimakon Allah ta kawa daga jikinsa, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Masu neman adres, muna Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri, muna Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Na cikin birnin Kano, muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Don ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu a lambobi kamar haka: 09039992353. Ɓangaren wasu muna amfani da 07044135362.
Algafata malam.
Ranka ya daɗe. Ai ina ciki aka ce min nayi bako, na ce to bari in zo.
Allah sarki.
Allah isa da yi lafiya dai ko?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Kuma ina so zan ƙara ba da haƙuri in wani abu ne na da wannan da yake mata aka fi gani, ba dai wata matsalar ba ce ko?
Wannan ba wata matsala ba ce.
To.
Ni ya kamata dama in taso in same ka.
Haka ne.
Eh, tattakin ya zama dole.
Lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
To madalla.
Eh, wato ina da wani ɗan uwana.
Haka ne.
To Allah da ikonsa sai ya faɗi ya mutu.
Aka Allah sarki.
Eh.
Ya kwa.
To yana da ya.
Eh.
Ita kuma sai ta auri wani mai kuɗi.
To.
Surgumin mai kuɗi ne.
Allah sarki.
Allah da ikonsa shi ma sai ya kwanta dama.
Allah da hikima ike.
Ya faɗi ya mutu.
Allah sarki.
To kuma sai ya zama na bazawara ce yanzu.
To.
Kuma tana son za ta yi aure.
Haka ne.
To shine ta ga babu wanda ya kwanta mata a sararin subhana idan ba kai ba.
To fa.
Eh, ina jin ta taɓa zuwa gurin ka ma aiko.
To, ai da yake ka san ni din a kulle yaumin wallahi wa'anda nake gani ba kirguwa za su yi ba.
Allahu akbar kabiran. Ta gigice ta ɗumauce.
Allah sarki.
Ta ce kai kawai take so ta aura a duk sararin subhana.
To ai sai dai kuma ban katsa hanzarinka ba. Wallahi yanzu maganar da nake so in gaya maka, ba ni da shirin yanzu auren tukuna saboda abubuwan sun yi min yawa yanzu tukuna. Akwai yan matsaloli.
Kash. Allah sarki. Wannan kar ka samu damuwa.
To.
Ai ita Allah da ikonsa mijinta ya mutu ya bar mata ɗimbin dukiya.
In ka ce?
Ɗimbin dukiya ne mai yawan gaske take da shi.
To.
Na farko dai tana da estate estate daban-daban da mijinta ya gina mata.
Haka ne.
Kuɗin da yake bankinta wanda mijin ya bar mata. Ita kanta yanzu da muka je kwanakin baya bankin, manajan cha yake cewa to a zo dai kuɗin nan suna ta hawa.
Allah sarki.
Kai da ƙarshe ma ta kai ni har gidan man da mijin ya Gidan mai.
Hada gidan mai?
Eh, gidan mai ya bar mata sukutun.
To.
Eh, to ka gani kuma tace babu wanda take so sai kai.
Haka ne.
Shine ka ga wannan tattakin.
To.
To kaji.
Ka sha lemu man. Eh, ka sha lemu.
Allah sarki.
Ka sha lemu.
Kai madalla.
Ga ruwa nan ma.
Eh, to a'a kai iko sai.
A bari in buɗe ma mana.
Ba komai ba ba komai ba komai ba. Eh, Allah da iko nasa.
Tana da gidan mai?
Da gidan mai.
To.
Da gidaje daban-daban da kuma kuɗi masu tarin yawa.
To kuma ita ɗin ita sha ta yi alanka ta birni take so.
Kai kaɗai take so duk sararin su bahana. To kaji. Hey.
A sha lemu.
To kaji.
To. Daman tana nan?
Tana nan.
To.
Eh, shine ta yi min wannan aiken.
To.
Ta aiko ni.
Ka gaishe ta.
Yawwa.
Eh, kuma babu wata matsala dai tunda ba zan watsa ma ƙasa a ida ba ka zo da wannan batu kuma in ce a'a. Kaga ba kyau mutum izo maka da alkhairi ka yi watsi da shi.
Gaskiya ne.
Tunda ba a san abin da ike tattare da wannan lamari ba. Duk mutumin da i buɗe baki ice iya ƙaunarka.
Na'am.
Wallahi tallahi ya ga mai maka komai a duniya.
Sarki malam.
Eh.
Gaskiya ne malam.
Ai shi da masoyi da maƙiyi ba a yin guzurin su.
To fa.
Eh.
Ka san wani abu guda ɗaya?
A'a.
Yarinyar nan fa ita fa a shirye take.
Haka ne.
A shirye take a yau ɗin nan kace a ɗaura auren nan zuwa gobe an gama ɗaurin aure.
To ni ɗin wani nake jira?
Yawwa.
A to ai kai ma ba wanda nake jira ɗin ai ni ma. Allah i ba mu riƙon ikon riƙe amana.
Amin.
Dan ka san ranka ya daɗe babu abu mai wahala kamar amana.
Allah sarki.
Wallahi To ai duka ɗan adam ma da ka sani a duniya.
tana da wahala. Na'am.
Wallahi bai cika ma mumuni cikakke ba sai wanda yake da riƙon amana.
Allahu akbar.
Kuma insha Allahu ta'ala ne maka alƙawari in Allah ya yarda ba zan ba ku kunya ba.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Na gode wallahi.
Insha Allah.
To ni zan koma.
To ba komai ranka ya daɗe. Na gode. Babu komai. Allah isaka.
Amin.
Da Allah a tafi da wayannan abubuwan.
Kai malam.
Wallahi ba komai. Bari in raka ka.
Kai madalla.
Ai ba komai.
Kai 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 kai.
Ai ita rayuwa da kake ganin ta.
Na'am.
Da kake ganin rayuwa. Me isa kaga ana shan wahala a duniya?
Ba amana.
Barin Allah ne.
Barin Allah wannan.
Wallahi tallahi. Duk yasa kaga ana ta shiga cikin wani hali.
Allahu akbar.
To an bar Allah.
Kai.
Haba.
Malam alhamdulillah.
Yawa,
Eh, na ji daɗi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna Malam. Malam.
Wace ce ne?
Malam, akwai matsala.
Me ya faru?
An samu matsala malam.
Me ya faru?
Akwai matsala malam. Nawa wani magana.
Wane ne wani?
Gashi.
Kai kai kai. Yawwa alhamdulillah. Kai.
Rabu raina. Malam ban san ka ba ya sai Rabu raina.
Ya. Ba islamiyya nake koyarwa ba kai yaro ni ba ya sayyadi ba ne. Yarinya. Ai aiki yayi kyau.
Aiki bai yi ba malam, ba shi ba ne.
Me ya faru?
Rabu raina. Inna lillahi.
Ba shi ba ne ba.
Ba shi ba ne.
Ai na kika samu wannan din?
A hanya muka haɗu.
To me ikan ki kika yi mai magana?
Masifa shi ce ta sa.
Malam ni ba ruwanka da Allah ka rabu raina.
Ban gane rabin ranka ba.
Girman Allah malam ka rabu wayo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai kin ji matsalar da nake gaya miki sai da nace kanki kula kowa sai wanda kike so kika tashi kika zo kin ga danyen yaro a hanya kika zo kika yi mai magana.
La ilaha. Rabu raina. Wayo Allah.
Ban gane ba.
Malam dan Allah ba ruwanka. Haka salon soyayyar mu take dan Allah dan annabi ba ruwanka. Rabu raina.
Kai! Kai!
Ina san da nake mata ne har cikin zuci wallahi.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani, da sauran cututtuka kamar haka: ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Wallahi ba na son babu ma sama da irin san da nake mata.
Kace?
Hakan ne na da yayi duk yan uwa raba raina. La ilaha illallah.
Ba ni bace.
Ke ce wallahi.
Malam, ko kwantar da dafa in ne a yi.
Wani irin namiji ne kai? Zan cije ka wallahi. Ke. Menene?
Wayo Allah.
Menene?
Jin da nake anan dina.
A to zauna.
Wayo Allah.
Zauna yaro.
Kice kina
Zauna na ce.
To za ta ce sana Za ta ce tana so.
Eh, za ta ce. Za ta ce zauna.
Wayo Allah na. Wayo Allah.
Yaro, duk ka riga ka firgita min guri, duk ka firgice min, ka yayyaga min tabar mata. Menene? Menene kai yaro?
Soyayya masifa ce. Rabu raina.
Yaro.
Allah ya saka shi irin sannan kai.
Menene?
Insha Allah kai ma sai irin sannan ya kama.
Kamar yaya? Wallahi ba abin da zan waso. Da
Ni ka ce ta kula ni don Allah.
Me?
Rabu raina.
Fata kake in yi irin wannan san? In addini na zan so kama fiye da haka ma ni.
Insha Allah sai kai ma ka.
Insha Allah kai ma.
Malam, ka masa yayyafe.
Abinda nake so da ke, ki tashi ki je.
A Rabu raina.
Za. Yaro, yaro, wannan yaro ba za ka ga daidai ba. Aka tattaka ni duka firgice mun guri. Hai lai. Yaro! Malam! Hayya mana! Hayya mana! Kun tsaya kun yi daidai da ku a tsaye, ku zauna mana mu yi magana da ku.
Ani ba zama ne ya kani ba. Ka san kuma abin da ya kamu. Kan hakkinmu ne.
Ku zauna mana, na san ka aikun ku don ku zauna. Ku zauna da Allah, ku zauna.
Mutum bakin ta mutum.
Ku zauna.
Wallahi ku ba ku gaji arziki ba duk inda kuka fito, wallahi tallahi. Wa'annan duk inda suka fito Allah ba su gaji arziki ba, barista. In ba haka ba a rayuwar duniya kun san yanzu matsayin da Allah i kai ni? Shi yasa ake so har kullum idan kuna tare da kai da mutum ba ka rufe masa idanu, ba ka nuna masa tsiya da rashin mutunci, saboda gobe baka san ranar da zai maka ba.
To tsaya malam, tsaya, tsaya. Mu mun gaji arziki, kai ne ba gaji arziki ba. Har mun muka aiki na kuɗin mu da yace kai ba mutumin kirki ba ne, ba ka da arzikin da zaka biya mu, sai bin ka muke yi kaman kyauta zaka ba mu. Mu kuma mun fi ƙarfin ka mu zo nan gurin ka, wallahi mu nemi kyauta, hakkin mu ne zaka ba mu. In kuma ka ƙi dama na gaya ma zan ɗauki mataki ni akai.
Ka san yadda kake kuwa?
A gidan malam nake.
Ka san wa kake wa magana?
Ni
Kan wannan kuɗin naka zaka zo ka daga gaya wa mutane magana?
Barista, barista, ƙyale su, ƙyale su.
Allah bar barista.
Kai, ƙyale su. Angulin wa kake, angulin tsiya ko me?
Angulin kiyama nake.
To abinda nake so da kai, abinda yasa na ce ka zo ma nan din. Wallahi na shirya muku. Kuma daga ₦1 zuwa miliyan 100 wallahi don kuɗin kuma wani abu ne. Barista, Su gaya maka kuɗin su nawa ne.
Ina jin ka.
Ka rubuta kuɗin su ranar Litinin ku zo banki da misalin ƙarfe 9, kowa izo i karɓi kuɗinsa. Shi yasa ba a son rena mutum, wanda ka rena gobe kuma sai ya taimake ka.
Rubuta sunayensu su faɗi adadin kuɗinsu.
Ai malam Allah da Saboda kai ma zan koma aikin gidan rediyo. Dan in dinga yaɗa ka a duniyan ma ni.
Malam, me sunanka da Allah?
Ɗan Zaki.
Dan Zaki ai ba suna bane. Sunan dabba ne. Haka aka raɗa maka sanda aka yi maka suna?
To, Abubakar.
Yawwa, Abubakar wa?
Sani.
Abubakar Sani. A wace unguwa kake zaune?
Dala.
Me sunan?
Sunana Isweto Ungulu.
Isfeto ne kai Ungulu kuma? To Ungulu ai sunan dabba ne. Isfeto kuma kai ba Isfeto bane. Ungulu ba suna bane.
To Sunana Idris Adamu Inuwa Dutse.
Sa masa hakan ɗin. Nawa ne kuɗinku?
600,000 ne da 45.
Kai ka sa musu miliyan 1, barista.
A'a, a barin mu iya namu kawai.
A nuna muku harkar arziki, sa musu miliyan. Sa musu miliyan.
A wace unguwa kake zaune?
A gidan sarki nake.
Gidan sarki ai ba unguwa bane.
Unguwa ce mana, ranka dai.
Sunan unguwar ku za ka gaya mu.
To, Ƙofar Kudu.
Kuma ƙofar gabar ne ka samar.
A'a.
Nawa kuke bi ne?
Ga na gaya ma.
Nawa kake bi?
Miliyan 1 ne, an ba mu 50,000.
Saura 950,000.
To.
Ka sa musu miliyan 1.5 kai.
Ba ma so, a bar mu iya kuɗin mu kawai. A bar mu iya kuɗin mu.
Barista, ba ma na son in yi doguwar magana da su.
Kai ka rubuta sunan, ina da magana. Allah taimake ka. Ka san ita shari'a saɓanin hankali. Idan yaushe za mu zo mu karɓi kuɗin mu, kuma a wani banki, kuma ƙarfe nawa za mu zo?
Barista, ka gaya musu ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe mu haɗu da su a bankin nan na Tarauni.
To da Allah kuna ji ko?
Muna jin ka, barista.
Kamar yadda malam ya faɗa, mu haɗu da ku a banki ranar Litinin in Allah ya kai mu. Amma ba magana ta da jijiyar wuya ba ce.
Sai ku tashi ku je ran mandan, sai ku zo ku ga in ba a baku kuɗin naku ba, duk abin da za ku yi sai ku yi.
To shikenan, Allah kai mu wanda. Ba dai ƙarfe 9 aka ce ba? To ai kenan mu
Ai duk abin da ka samu ba zai maka albarka ba.
Kai ma ai ko rana ma ba zai ma ba bari albarkar.
Banza ɗan iska.
Kai. Ka fa kiyaye abin da Ka fa kiyaye fa.
Kaga.
Allah taimake ka, ai ita shari'a ai a hannu take.
Ai ba hauka bace shari'a.
Eh, kuma ni ma kuma kuɗi na ba hauka bane, zan zuwan aiki. Allah taimake ka.
Ku je. Ku je.
In ya muri ma da isa ce aikin bansa ma, aikin gofi kawai bansa kawai.
Wannan dama da ganin sa yayi kama da ungulu.
Barista.
Ƙarshenta ma ɓarawo ne.
Barista. Duk mutumin da Allah ya rufa wa asiri ba wanda ya isa itona masa, wallahi haka za a ganna a ƙyale ni.
Malam, kwantar da hankalinka. Ai in dai muna tare.
Ba dai kuɗi sun riga sun zo ba.
Ba abin da zai ɗaga ma hankali.
Idan rana ta fito tafin hannu, idan zai iya kare ta to ya kare ta mana.
Allah gafarta malam.
Barista.
Abin da yasa muka yi kiranka saboda kuɗaɗenku da suke hannun malam.
Haka ne.
Shi yasa muka kira ka domin mu ɗauki wasu 'yan bayanai. Idan Allah ya kai mu ranar Monday, ku zo ku same mu a bankin Tarauni domin ku karɓi kuɗaɗenku.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi ne dalilin da yasa na aka kira ka.
So,
Yanzu ina so ka bani ɗan wasu bayanai kaɗan.
To.
Rubuta, domin ba kuɗaɗenku ne kaɗai suke hannunsa ba. Akwai kuɗaɗen mutane daban-daban daban-daban wanda duk wannan ranar gaba ɗaya za mu handin over da kowa.
Masha Allah.
Yawwa, shi ne abu da nake so yanzu.
Mala ya taka kulli kenan.
To ai ka san lamarin Allah shi babu.
To.
Yanzu me sunan malamin ne?
Sunana Muhammadu Sani.
Wace unguwa kake zaune?
Ina unguwar Tudu.
Tudu wanne kenan?
Tudu nan bayan wajen makarantar boko. Ta tsaya da ƙafarka.
Adadin abin da kuka sa a hannun malam nawa ne?
To kuɗin da yake kashi-kashi ne. Amma aƙalla jimillar kuɗin nan zai kai wajen naira 6,850,000.
Shi ne tabbaci?
Ƙwarai kuwa.
Dan magana shari'a babu magana kila wa ƙala.
A'a.
Shine abin da ka tabbata?
Barista, ai duk abin da na yi ina rubutawa.
Barista, idan ma sun fi haka ya gaya ma ka rubuta mana. In ma 10 ne kai ka ƙara masa ma, barista.
To yanzu 10 aka rubuta kenan.
10 aka rubuta, ai abin da ya ce shi za a.
To alhamdulillah malam, ina godiya.
Gaskiya muke da godiya, ko in ce ni ke da godiya da aka yi mun.
Ba na buƙatar ka gode min, ba na buƙatar ka gode min, kuma ba na buƙatar ka yi wata doguwar magana da ni. Tunda ai da so kuka ku tona min asiri ko? Nan ka zo ka riƙa magana za ka kai ni ƙara. Ai da kun sani ihu kuka kai ni. Shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ko ya ka ga mutum in ma wani ba daidai yake ba, in ma me yake, ba a shiga tsakanin bawa da Allah.
Malam, ai sai dai ka yi haƙuri malam, ni naka ne malam.
Idan ban haƙura ba me za a yi? Magana ce kuke ta kuɗi. Ba ku san baiwar da Allah yi min ba, ba ku san arzikin da Allah ya min ba, ba ku san sutura ba, ba ku san tsakanin bawa da Allah ba. Ko ai da so kuka ku tona min asiri, ba nan ka zo ba kuke taimun tashin tashina? Eh, kuke taimun fito na fito maka ɗin bigindir. A nan nan kuka zo fa kuka yi min tsiye. Kuma ni da kaina na ga ya kamata in kirawo ku don ka san kuɗin ka ba abin da za su tsina namun.
Gaskiya ne malam, na ga shi.
Ni zuciyata har yanzu bata kare ba. Har yanzu zuciyata bata mutu tafiya wani abu neman wani abu gun wani ba.
Ya haƙuri.
Allah kaɗai a gurinsa nake nema.
Na ga haka malam.
Akramakallahu.
Barista.
Ayi haƙuri. Ayi haƙuri wannan abu.
In ya rubuta ya zo ya karɓi kuɗinsa da safe ƙarfe 9.
Allah gafarta mana, Allah ya kai mu ranar.
Amin amin.
Eh, in Allah ya kai mu sai mu haɗa bankin Tarauni. Da kai da ɗan uwanka sai ku.
Eh, ko baya nan ma ni zan zo.
Kuma ka gaya wa honorable aniyarsa ta bi shi. Aniyarsa ta bi shi.
Malam, ayi haƙuri.
In Allah ya yarda ba mai ganin bayana.
Kada ya yanke zumunci malam.
Wallahi mai ganin bayana sai dai idan na juya.
Malam, Allah ya ban mu da zumunci.
Yau ake ta mun kulle kulle, yau ake mun bita da kulli, yau ake ta bina da sharri. An daɗe fa ana yin ruwa fa ƙasa tana tsotsa. Ko? Kuma sara da sassaƙa baya hana gamji tofo. Shi kuma mutunci madara ne, idan ya zube baya ebuwa. Kafin Allah ne ni. Da Allah na dogara. Ba yadda za a yi da ni. In Allah ya yarda. Kuma wallahi tallahi in baka sani ba yau in gaya maka. Mahaifana wallahi lafiya kalau muka rabu da su. Wallahi. In kuma kana tantama, ka je ƙofar Mazugal, nan ne mahaifa ta, ka tambayi gidanmu.
Malam ba
Kana zuwa daga ƙofar Mazugal wallahi ka tambayi gidanmu za a nuna ma. Kuma ka bi ta ƙarƙashin ƙasa ka ce ni da mahaifana yaya muka yi. Wannan na baka assignment ta bature. Lafiya kalau muka rabu, suna samun albarka. Kuma haka baya na neman Allah ya yarda sai ta kyau. Makiya Allah wanda ba sa ƙaunar Allah.
Ba komai. Malam, ai nawa ne.
Makiya Allah wanda ba sa jin tsoron Allah, ba sa ƙaunar wani ya ci gaba, ba sa son wani asirinsa irufu. Kulli yau in dai ka taso za ka ɗaga kai sama, wai sai ai haka, wai sai an daƙile ka. Kuma sun san wannan ai na Allah ne, har suke na Allah ne, har suke na Allah ne.
Na bar ku lafiya malam.
Malam shikenan.
Ba ku.
Sauka lafiya.
Kar ka ban mu lafiya.
Allah ya ƙara zumunci malam.
Sauka lafiya.
Da kai zan Allah kar ya ƙara min zumunci da kai. Zumunci dai da ku wallahi ba na buƙatar Allah ya ban mu zumunci da ni da ku. Ai muna nan kai bayan ma hakan din ma fa, a hakan din ma fa ina da iyayen gida.
Malamin mata.
Wanda ba kama suna, suna Abuja. Wanda ko alheri suka yi ma ba sa so a faɗa. Tun daga sama haƙar ina da hanya. In ba don haka ba ai da tuni an mun haka. Ana yi min dariya. Ba a fidda mutane suka iya sai in masifa ta samu ɗan uwansu sai su yi dariya. Ai ta da in an ganka kuma a riƙa ha na gajiya na gajiya. Al'umman mu ba abin da suka iya wallahi barista sai jaje. Shi yasa aka ban mu a baya. Kullum mu ne koma baya al'umman mu. Ina gajiya ba gajiya, ya ruwa ya iska ya damuna, ai an ce jiya katangar Idris ta balle ko, haka dai muka iya. Ba shi yasa muke shan wahala ba.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin mata.